أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على أشرف المرسلين سيدنا محمد وآله وأصحابه وسلم. ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم. السلام alaikum wa rahmatullahi ta'ala wa barakatuhu. Jama'a masu sauraren mu, muna yi maku barka da wannan rana na Laraba, kuma muna yi wa kowa fatan alkhairi. Muna addu'a, muna roƙon Allah da dukkanin bukatunmu na alkhairi, ya Allah Ubangiji ka biya mana. Dukkanin abin da ya fi ƙarfinmu, Allah Ubangiji ka iya mana. Ya Allah, ka ba mu lafiya da zaman lafiya dan girman Alƙur'ani, dan alfarma Sayyidina Muhammadu Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Jama'a masu sauraren mu, abin da muka zo maku da shi a wannan ranar shine sirrin jalabi na samun manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Insha Allahu, idan ya kasance baka samun kuɗi, ko kana harkoki baka samu, ko kana harka kasuwanci baka yin ciniki, ko kana aikin hannu amma mutane sun daina kawo maka aiki, insha Allah ka yi amfani da wannan sirrin. In dai a da kana samun manya-manyan kuɗaɗe amma yanzu baka samu kamar yadda kake samu a da, ka yi ƙoƙari ka yi wannan sirrin, insha Allah za ka sha mamaki. Ko kana aikin gwamnati, za ka iya yin wannan sirrin, domin idan ka yi shi, manya-manyan wanda suke wajen aikinka za su dinga baka kuɗi sosai, za su dinga yi maka alkhairi da yardan Allah. Amma ba tare da ɓata lokaci ba, kafin mu je kan bayani yadda wannan sirri mai albarkan yake, in dai wannan shine farko shigowarka wannan gidan namu mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing ɗin mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Yadda ake yin wannan sirrin shine kamar haka. A ranar Lahadi, wato ranar Sunday, za a tafi jeji a je a diba wani ganyen da ake ce masa ganyen garafini. Ganyen garafini shine za a je a diba, a dan diba da dan yawa. Idan aka diba wannan ganyen, sai a dawo gida, sai a shanya ya bushe, amma a cikin ɗaki, ba shanya a cikin rana. Idan ya bushe, sai a sami hawainiya busasshiya wanda sun riga sun bushe, busasshu guda uku. Hoton hawainiya kuke kallo a kan bidiyo ɗin. Idan aka samu hawainiya guda uku wanda sun riga sun bushe, sai a haɗa shi da wannan ganyen garafinin da aka samu, sai a dake su, a dake su sosai, ana dake su, ana tankaɗe, sai ya zamo gari. Bayan in ya zamo gari, sannan sai a ringa yin wanka da shi. Kullum a ringa yin wanka da shi. Duk lokacin da za a yi wanka, sai a dan zuba shi a cikin ruwan wanka, sai a yi wanka da shi. Insha Allahu, idan ka yi amfani da wannan sirrin, za ka sha mamaki yadda za ka ringa samun manyan-manyan kuɗaɗe. Babu wanda ba zai iya amfani da wannan sirrin ba, yalla mace ko namiji, ɗan kasuwa ko mai aikin hannu ko aikin gwamnati. Insha Allah, idan ka yi amfani da wannan sirrin, za ka sha mamaki yadda rayuwa sai soya, kana jin daɗi, kana samun manya-manyan kuɗaɗe da yardan Allah. Wannan sirrin mai ƙarfi ne sosai. Allah Ubangiji ya ba mu sa'a da nasara. Jama'a, a yi ƙoƙari aikata shi, insha Allah za a gode wa Allah. Na'am, a nan muka kawo ƙarshen bayanin wannan sirri mai albarka. In dai akwai abin da ba a gane ko ba fahimta ba game da wannan sirrin, za a iya tuntuɓar mu a kan number wayar mu ko a tura mana saƙo a kan WhatsApp number ɗin mu don neman ƙarin bayani. Kuma za a iya ajiye mana tambayoyinku a kan comment section namu, insha Allah tabaraka wa ta'ala. Allah Ubangiji ya sa mu dace dukkanin harkokinmu, ya Allah ka sa mana hannu a ciki dan alfarma Sayyidina Muhammad Rasulullahi sallallahu alaihi wasallam. Kuma kar a manta, in dai wannan shine farko shigowar ka wannan gidan nan mai albarka, dan Allah a yi mana subscribe, a danna mana kararrawa domin shirye-shiryenmu ya dinga zo maku kai tsaye idan muka saka. A yi mana liking, a yi mana sharing don mutane da yawa su amfana da wannan sirri mai albarka. Allah Ubangiji ya sa mu dace, ya ba mu sa'a da nasara. اللهم صل على سيدنا محمد وعلى آله وأصحابه وسلم. السلام عليكم ورحمة الله تعالى وبركاته.